Hadiza, ina miƙon miki sai ka ce wanda nake baki mugun abu saboda Allah.
Ai dama abin da na zata kenan saboda Allah yanzu da Allah dan annabi mai gida da azumin ma shikenan sai ka je ka niƙo gari ka kawo shikenan mu dai kullum ba mu da aiki sai cin tuwo azumin ma ba za a dan sabunta ba.
Hadiza, yanzu saboda Allah ina laifin garin tuwon nan. Shi fa garin tuwo ina ce shi ne fi komai sauƙi. Ki tuƙa mana ta zarce, idan an sha ruwa ki tuƙa mu ci, ki ajiye na ɗumame, in asuba ta sai ki ɗumama mai sahur. Ta zarce kenan ba.
Ai ka ji ka fa a tuƙa kuma a sake ɗumamawa ai wannan ai wannan da azumi ba za a dan sabunta abin da ake dan cin a dan canza cima ba. Ka wani baka ci ba kuma dare yayi ka ci tuwo kuma wai da asuba ka dawo ka wani sake ɗumame.
To yanzu saboda Allah kin ga gyaɗa ce a gaban ki, shinkafa fara ga su duk kin jiƙa. Yanzu wannan ba kunun gyaɗa yake mana ba, shi ma tuwon ne.
Au yanzu na tsakaninka da Allah wannan abin lissafi ne? Wannan abin shi ma sai an sa shi a cikin lissafi abin buɗe bakin. Kunun kawai da za a sha a ɗan gasa ciki shine abin sawa a lissafi shikenan kawai dan an sha kunu shikenan sai a kawo min wani garin tuwo a bani.
To yanzu ni dai zan je in kawo miki daddawa da kuka mahaɗin wannan garin a tuƙa mana tuwo.
Ai baka san wani abu ba.
To.
‘Ya'yanka za ka yi wa domin su za su je su kwaɗayi a maƙota. Ai baka sani ba ko ni idan da abin da nake so na ji ƙanshi zan iya tura yaran nan ce su je su roƙo min.
Ahir kin ga wallahi a cikin yaran nan nawa kar ki kuskura in ji yaro ƙwaya ɗaya ya je maƙota ko nan ko nan ya karɓo abin da ni na fi ƙarfinsa a gidana a zo ana ci mu a matsayin kwaɗayi.
To sai ka kawo musu magani a
In ko ta haka ta kasance sai na saba miki.
Magani a ƙasa an ce da kare ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. Baka ba su ba ba dole su je su kwaɗayi ba. Ha ba. Da wani lissafi yake min kamar shi zai tashi ya tuƙa min tuwon ki tuƙa ki kwashe ki wani yi ɗumame.
Salamu alaikum. Aha. Ai nace to mutumin nan na ji shiru. Nace to ko shi bai san an kira sallah ba ne ko haka ne zai zo haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haba akau. Ya za ka yi min haka saboda Allah? Yau fa kwanan ka ɗai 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 har huɗu rabanka da gidan nan. Ka bani kawai sai almubazzaranci nake da kuɗi. Ka gani ne har da sayan lemo da kankana?
A lalle kuɗi sun sha wahala.
Eh?
Gaskiya.
Kaga abin da za a yi.
A yi haƙuri.
To.
Abin da ke faruwa a nan shine mutane ne suka yi min yawa.
Eh. To.
Jama'a fa ta ko'ina aka kawo zo ga kuɗinmu, zo ga kuɗinmu. Yadda ka san ɗan ƙaramin matashin banki haka aka mai da ni. Kai, Allah
Kaga abin da a yi? Ka yi maza maza, ka yi hanzari, ka zana mu wannan kuɗaɗen. Naira 13,000 ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, ita ajiya, ajiya daɗi gare ta. Sai ran da ka zo ɗauka, to rannan za ka ji kawai farin ciki ya kama ka.
To saboda Allah.
Bukatar naka fa ina kyau san ya zo ƙarshe.
To. To.
Eh,
To.
ya zo ƙarshe katin naka sai dai ko dai in baka sabo kati a sai sabo ko kuma in ɗauko 'yan canjin haɗo kan kawo maka.
Eh. To yanzu ka in ban da kai a kawo idan ka maido min da wannan kuɗi in yi mai da su. Kaga ka zana min sabon kati ni kuma in ci gaba da zarara kuɗi. Kaga idan na daina zarara kuɗi a wajenka sai in na tara kuɗi sun kai miliyan 1.
Yawwa! Yawwa ɗan gari, ai baka sani ba.
Eh.
Yawanci da dama irin ku masu tara kuɗaɗe masu kauri da kauri.
Eh.
Ai kuna da yawa. Yanzu wannan malin ya da barko.
Eh.
Da idan ga auna kuɗi a gurinsa, idan ga tuntsuro kuɗi, sai da ya haɗa kuɗi kai shekara 2 na yi. Yanzu jiyan nan na bashi naira 3,500,000.
Iye?
Na bashi eh. Wallahi ya ce ba zai je sai kayan shi abin noma ne.
To ai irinsu ake so.
Yawwa.
Ya yi farar dabara. Wato kaga idan ka biyo ƙyale-ƙyalen duniyan nan ko ka biye wa wato bauta wa mata da iyali ba abin da za ka tara.
Ai su mata ai dangin fulawa ne.
Ni ya burge ni.
Ai sun gaji wato a rene su. Ai kaga mu dole ɗin haka dole ɗin muke ɗan kashe musu kuɗin. Shi sa ake zaman lafiya. Ai wannan haɗo wannan haɗo wannan amma sai an yi dabara fa.
To shi kenan.
Masha Allah.
Ana da lafiya.
Alhamdulillah.
Ina fa godiya.
To sai ka aje wannan a hannunka. Eh, ka aje wannan a hannunka.
Yawwa, zan kawo.
Allah ya yarda.
Na gode, na gode.
Yawwa.
Ina godiya.
Kuma muna wani abu ma idan Allah ya sa da.